Yanzu duk wanda aka yi garkuwa da shi, idan ka je ka tambaye shi da ai sulhu da 'yan bindiga da a bar wannan abin ya ci gaba, me zai gaya maka? Shi zai ce maka ai sulhu don ya fita. Saboda mafi akasarin wanda suke faɗin wannan magana dan ba su ke hannu ba. Saboda shi wanda yake hannu shi san wahalar da yake sha.
To amma Amma maganar da nake, su waɗanda misali already a dalilin wannan matsalar tsaron, wato sun dawo kusan square zero, wani ya kai kusan wani ƙololuwan mataki a rayuwa sai aka dawo da shi baya, an ƙona ƙauye, zaka samu an ƙona ƙauye, mutane dubbai kusan an maida su sansanin 'yan gudun hijira, wasu yara da dama tilin masu tarin yawa sun zama marayu a dalilin wannan matsalar.
Shi kuma ya san.
Kuma ka san yanda maraici suke wato a ƙasar Hausa. Yau aka ce misali mutum iyayen shi ba su, wato 'yan uwa ma ba iya ɗauka suke, balle kuma a ce wanda yake sansanin 'yan gudun hijira. So mutum ya taso da wannan tunanin, ƙila da wayon shi aka yi abin, wannan tunanin tana nan a ran shi. In dai ba wani misali abu aka yi na inganta rayuwar shi, duk wani abu da za a mishi na jin daɗin rayuwa ba zai fa manta wancan abun ba. To amma baka ganin misali cewa a irin tsarin sulhu da ake yi akwai buƙatar su waɗanda wato aka kashe musu nasu ko kuma waɗanda aka ƙona ƙauyakunsu su ma a shigo da su? In misali wa'incan za a musu afuwa, to su ma fa a duba su, a yi musu wani abu wanda zai rage musu raɗaɗi, domin ko da duniya za ka mallaka musu, ba za ka cire musu wannan raɗaɗin a cikin ransu ba.